Idan mutum ya zo sallar Juma'a sai ya samu liman yana zaman tahiya. Idan ya bi liman ana wannan zaman tahiyar aka gama ta aka sallame, raka'a biyu zai kawo ya zamanto ya yi Juma'a ko kuma azahar zai yi a maimakonta?
Eh, raka'a huɗu zai yi sallah azahar a maimakonta, tunda bai samu hukuncin Juma'a ba. Ana samun hukuncin Juma'a da samun liman a cikin ruku'u kafin ya ɗago. Shine mutum zai samu raka'a ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man adraka raka'a faqad adraka salah, wanda ya riski raka'a to ya riski sallah. Amma idan bai samu raka'a ba, ya samu liman bayan ya riga ya ɗago daga ruku'u, ballantana ma kamar wannan tambayar ya samu liman ne a zaman tahiya na ƙarshe. Kaga a nan wajen bai samu raka'a ko ɗaya ba, in liman ya sallama sai ya miƙe, ba zai yi wata niyya ta cewa sallar azahar yake, ya canza niyya a lokacin ko ya sallama ya sake wata kabbara harama ba. Kawai zai miƙe ne ya yi raka'a huɗu. Wannan abin da yake nuna cewar ita sallar Juma'a a maimakon sallar azahar ce. Tunda ba a ce ya sallama ya shiga da niyyar sallar azahar ba. Ba zai sake wata niyya ba, ya shiga da niyyar sallar Juma'a. Kuma sai ya bayyana cewa bai samu raka'a ko ɗaya ba, to sai kawai ya miƙe ya raka'a huɗu, ta koma azahar.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.